Saboda ni ban taba ganin tashin hankali ba, ko El-Rufai da ya rusa Abuja, ban taba ganin irin wannan rashin adalci irin wannan da aka yi mana a Zamfara ba. Domin abin da ya faru Abuja, abin da suke cewa kullum shine waɗanda suka yi ake ma, ma'ana 'yan share wuri zauna ne, waɗanda suka yi gini ba da izinin gwamnati ba ake rusa ma wurare saboda sun yi gini ba bisa ka'ida ba. Amma abin ban mamaki, mu a jihar Zamfara, a wurarenmu na kasuwanci wanda allocation ne na gwamnati, sannan kuma akwai takarda ta izinin gini daga ainihin ZUREP, amma unfortunately sai a zo a ce maka kawai gobe ka tashi, za a yi hanya. Ni a iya sani na, babu wata doka ko ta Allah ko ta Bature wace ta ba damar cewa a zo a karɓi wurinka, wurin da yake an baka shi a halasce, wurin da yake an baka izinin gina shi, ko an baka dama ka shukar itace a wurin, a ce kawai rana tsaka ka cire kayanka, gobe za a yi aiki. Mun sani ga abin da muke ji ga masana shari'a. Abin da masana shari'a suke cewa shine dukkan ƙasa constitutionally ta gwamnati ce, dukkan ƙasa ta gwamnati ce, gwamnati na damar ta karɓe ta a lokacin take so ta karɓa. Kuma wannan ko addini ya yi daidai da tsarin Musulunci. A matsayin ɗalibin addini na san haka. To amma ita structure da ka ɗora a wuri, to abinda muka sani, wajibi ne gwamnati ta biya ka kafin ta karɓa, sannan akwai notice. Wannan decree din ma da ya ko kuma dokar ta ainihin wannan decree da ya wannan doka, abin da ya ba dama kenan a biya mutum, a bashi notice idan buƙatar gwamnati ta zo ga wuri. To amma mu kawai a cikin wannan wato sharuɗa guda uku, guda kawai aka cika. Gwamnati ke buƙatar wuri, don haka kawai za ta karɓa, kuma ta karɓa a wurin ba tare da ta biya mu ba, sannan kuma ta karɓa ba tare da notice ba. Domin ya kamata a yi muna adalci, tun da ba makamai muke sayarwa ba, sana'a muke halastacciya, kuma 'yan ƙasa ne mu waɗanda ke haifaffin jihar nan. Mun yi tsammanin za a yi muna adalci. To amma gaskiya ba a yi muna ba. In kuma ana ganin haka shine adalci, to gaskiyar lamari ba a yi muna kyautatawa ba. Shago saya muka yi shekara kusan 9 ta wuce muka sai shagunan nan. Sannan yanzu shagon na a kimance ana sai da su abin da bai kasa naira miliyan 8 zuwa 10 ba. To kuma irin shago na wanda yake ba ayyuka ba ne aka mashi na ainihin ha'inci, ko da kuɗin ka za a gina su, ba wai riba ba ko kuma ainihin darajar wuri, yanzu haka miliyan 20 ba ta gina shi.
Shagon ka wanda an ka rushe?
Kwarai kuwa. To ai kar ka tsaya magana shago, abinda ma ya bata mu da ba kamar notice. Kayan mu sun zo a wargaje, a walakance. Ka iya cewa kayan addini ne, amma in ka gani ma kwashi kayan, sai abun ya baka mamaki. Saboda haka wannan abu ya faru, kuma muna fatar gwamnati za ta kalle mu da idon basira ta yi mana adalci.
Yawanci akan iya cewa ba a mugun sarki sai mugun Buhari. Kila wannan abu da kun ka yi, gwamna bai san da a kila an maku wannan cin kashin ba. Wani kira za ka yi zuwa gare shi?
A gaskiya, game da ka faɗa, ina kyauta zato ga wannan gwamnati, musamman jagoranta, ga abun da yake faɗa cewa ya zo ne ce da wannan jiha gaba, tun daga margar insecurity har abun da ya kawo haɓaka tattalin arzikin wannan jiha. Ban sa ran yayi wannan, illa dai kawai abu ne wanda kamar da ka faɗa, ba a mugun sarki sai mugun fade. Ina ganin wakilai da ke ainihin sauran wuraren aiki, kamar ainihin Ministry of Works, kamar ita kanta ZUREP, to ba su ainihin sauke na wanda ke akan su ba na gaya masa gaya da ake yi. In kuma ya sani ya yi, to ina ganin bai fahimci illar da ke ga wannan abun ba. Domin in ka ɗauka daga bakin asibitin Farida ko kuma da ake General Hospital, abin da ya kawo junction ɗin Nasiha, akwai shago sama da 137, wanda akalla ba a rasa ɗan kasuwa wanda ke cin abinci wannan sama da mutum 1,000. A wani lokaci da ake tsadar rayuwa, komi ya ta'azzara. Kai, bari ga ma, akwai makwacina da gidan shi ya sayar, ya zo ya sai wannan shagon, kuma bai haɗa shekara guda ba a wurin nan. Akwai wanda yake an sai shagon nan naira miliyan 8, amma wannan aikin ya zo ya haɗa da shi. Ina zai sa rayuwa shi? Jarinsa ya kare, yana so ya koma sabuwar kasuwa ya ɗan yi wani abu in ya sai da shagon nan. An zo an mai da shi kawai back to square zero.
Abinda Bature ke cewa an mai da shi back to square zero, ma'ana ya dawo bai da komai yanzu kenan. Yaya za ka ba mutum fili temporary kuma ka ba shi building approval, ka ci ga irin ginin da zai yi? In ka diba tun daga bakin ƙofar abun nan yan doya har abun da ya dawo Nasiha, har abun da ya kai gidan Malam Maye, duk kalar shaguna guda ne. ZUREP ita ba dama a yi waɗannan gine-ginen. Babu wanda ya zo shi off head ko kuma ya gina shi akan son zuciyar shi. Ya za a zo a ruguje shagunan mutane, ku tashi, wai kawai wai saboda temporary ne? To duniyar ma gaba da temporary ce. Mulkin ma da mai mulkin ke temporary ne. In bai sani ba ya sani, in bai sani ba sani, temporary yake a inda yake. Shekara 4 ne ko 8. It means yana da limitation of time. So haka shi ma C of O yana da limitation of time, shekara 99 ne. Ai zai zama ma wato kamar rashin tunani ka dinga gaya mutane cewa wannan wai wuri is temporary. Muna faɗa haƙƙin da ya kamata in an kawo allocation ɗin gwamnatin tarayya a raba, a ba mu namu kaso ga hannunmu. Ba mu nemi wannan ba, mun kama kasuwanci. Har wai wani yana jin daɗin a rosa maka wurin sana'a yana murna. Saboda kuma jan hankalin gwamnatoci su mutunta kasuwanci da 'yan kasuwa. Mu ba zaune gari banza ba ne, kuma ba 'yan ihun siyasa ba ne, kuma ba za mu yi ba wallahi. In ana so ma a tunzura mu ne mu zauna zama na gari banza mu koma 'yan siyasa, sai dai abin da suke so su cimma, to za su iya cimma shine mu. Amma ba zai yiwu ba a dinga mulkin mu kamar mulkin Fir'auna. Wannan fir'aunanci ne, babu adalci a cikin wannan. Ɗan kasuwa, mutum mai kima mai daraja da ya kamata a ce an mutunta, kuma shi za a zo a ce mutunci. Sannan ya ka nuna mana fin ƙari, kuma mun san akwai da za mu ɗauka ƙara, shine ga Allah. Kuma a yanzu nan muka tsaya, in gwamnati ta muna adalci to mun yi withdrawing na Allah shi isan muna. In kuma ba ta yi muna adalci, muna nan, Allah shi saka muna, Allah shi bi muna haƙƙin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Umar Idris Ibrahim Ibn Zina, ɗan kasuwa mai sai littafai a wannan gari na Gusau.
Malam, kusan duk wanda ya san ka a garin Gusau ya san kana kasuwanci a bakin tsohuwar kasuwar Gusau. Kwatsam kuma sai ga yanzu ka dawo nan. Ya haka ta kasance?
To, kamar yadda ka yi wannan bayani, gaskiya ne. Yau kimanin kusan shekara 19 zuwa 20 ina kasuwancin littafi a nan bakin tsohuwar kasuwa a daidai kwanar Gamji Clinic. To, abin da ke faruwa shine da ka zo ka same ni a wannan wuri, an samu wata jarrabawa ce wace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matsayinmu na musulmi, ba abin da za mu ce idan musiba ta same mu sai mu mai da al'amari zuwa ga Allah. An samu canjin gwamnati wacce ta yunkuro da zimma cewa za ta ayyuka cikin garin Gusau domin raya babban birnin jihar wannan jiha ta Zamfara. So, amma unfortunate an samu kurakurai da wasu matsaloli, imma dai na rashin sani daga su shugabanni ko kuma wato wata manufa ta keta da ke ga wasu daga cikin wakilan gwamnati. Saboda muna da cikin garin Gusau, mu 'yan Gusau ne, ana ka haife mu tun babu jiha har aka samu jiha. Kuma mun ga gwamnatocin da suka ayyuka a local government har aka kawo jiha. Mun ga gwamnatocin da suka gabata sun yi mulki irin wanda ake iya cewa na adalci tare da kyautatawa, shine ihsani. Lalle an yi lokacin da idan ma aiki zai bi ta gaban gidanka ko wurin kasuwancinka, za ka ga mutane suna murna saboda suna ganin ci gaba ya kawo musu, kuma su za su samu ci gaba a rayuwarsu. Amma gaskiyar lamari, wannan abun da ke faruwa yanzu abu ne wanda dukkan mai imani a zuciyar shi zai tausaya, zai kuma yi bakin ciki da abun da ke faruwa. Saboda ni ban taba ganin tashin hankali ba, ko El-Rufai da ya rusa Abuja, ban taba ganin irin wannan rashin adalci irin wannan da aka yi mana a Zamfara ba. Domin abun da ya faru Abuja, abun da suke cewa kullum shine waɗanda suka yi ake ma, ma'ana 'yan share wuri zauna ne, waɗanda suka yi gini ba da izinin gwamnati ba ake rosa ma wurare saboda su yi gini ba bisa ka'ida ba. Amma abin ban mamaki, mu a jihar Zamfara, a wurarenmu na kasuwanci wanda allocation ne na gwamnati, sannan kuma akwai takarda ta izinin gini daga ainihin ZUREP, amma unfortunately sai a zo a ce maka kawai.
Kawai gobe ka tashi za a yi hanya.
Yawanci idan gwamnatoci za su irin waɗannan aiki, ko da kila wurin yana da izinin zama, in gwamnati za ta aikin, takan ce ta ɗauko wani abu ta ba wanda za ta rushe mai gida ko kuma za ta ci wani ɓangare na gida ne. Ko a ɓangaren ku, mi kun wani yunkuri gwamnati na ta ga cewa ta muku wani abu?
A ina maka bayani dangane da abubuwan da suke faruwa ko kuma suka faru. Ni a iya sani na, babu wata doka ko ta Allah ko ta bature wace ta ba damar cewa a zo a karɓi wurinka, wurin da yake an baka shi a halasce, wurin da yake an baka izinin gina shi, ko an baka dama ka shukar itace a wurin, a ce kawai rana tsaka ka cire kayanka, gobe za a yi aiki. Mun sani ga abin da muke ji ga masana shari'a. Abin da masana shari'a suke cewa shine dukkan ƙasa constitutionally ta gwamnati ce, dukkan ƙasa ta gwamnati ce. Gwamnati na damar ta karɓe ta a lokacin take so ta karɓa. Kuma wannan ko addini ya yi daidai da tsarin Musulunci. A matsayin ɗalibin addini na san haka. To amma ita structure da ka ɗora a wuri, to abinda muka sani, wajibi ne gwamnati ta biya ka kafin ta karɓa. Sannan akwai notice. Wannan decree din ma da ya ko kuma dokar ta ainihin wannan decree da ya wannan doka, abin da ya ba dama kenan a biya mutum a bashi notice idan buƙatar gwamnati ta zo ga wuri. To amma mu kawai a cikin wannan wato sharuɗa guda uku, guda kawai aka cika. Gwamnati ke buƙatar wuri, don haka kawai za ta karɓa, kuma ta karɓa a wurin ba tare da ta biya mu ba. Sannan kuma ta karɓa ba tare da notice ba. Domin ya kamata a yi muna adalci, tunda ba makamai muke sayarwa ba, sana'a muke halastacciya, kuma 'yan ƙasa ne mu waɗanda ke haifaffin jihar nan. Mun yi tsammanin za a yi muna adalci. To amma gaskiya ba a yi muna ba. In kuma ana ganin haka shine adalci, to gaskiyar lamari ba a yi muna kyautatawa ba.
Yawanci wasu akan ɗibi gaban shagonsu, wasu kuma rabi, wasu kuma akan canye shagon gabaki ɗaya. A waɗanne ne daga cikinsu abba a ba ko naira?
Iya sani na, da wanda aka ɗebi baranda, da wanda aka ɗebi rabin shagonsa, da wanda aka ɗebi gaba ɗaya, kamar ni ban san kwabo da aka bani. Babu ma wata tuntuɓa ko ɗaukar hoto babu, da ɗaukar sunaye babu wanda ya mana. Ni ban san wanda ya zo ɗauki hoto na ba ko ya zo ɗauki sunana cewa ga abun da ake ciki.
Yanzu kai ina fahimci ka kenan, gabaki ɗaya shagon ka gaba ɗaya an
Ai shagon ba ma guda ba ne. In ka double ne, shagunan mu double ne, shagunan mu double ne, kuma an kau da su ga baki ɗaya da barazanar ma cewa gobe mu tashi. Don ni ban ma san ana wannan ba, kawai na yato ne na ga makwauta na kawai suna yanke shagunan su, waɗanda su ba zai kammala shagunan su ba gaba ɗaya, kamar M Nasir, kamar Alhaji Sani Gamji ne, kawai ana ɗebe, suna ɗebe abin nan baranda su, suna ɗebe daidai da a gwadanta musu. Ni kan har kawowa yanzu da na tashi auren nan, babu wani mutum da ya zo ya ce min wai ga wani abu da za a yi a wurin nan na kuɗi. Kawai an zo an lamba ne kawai, kuma an ce gobe in tashi. Ni abun da kawai aka yi man kenan.
A gashi an rushe shagon ka gabaki ɗaya. Shagon ka kai ka mallake shi?
Saya muka yi shago, saya muka yi. Shekara kusan 9 ta wuce muka sai shagunan nan. Sannan yanzu shagon na a kimance ana sai da su abin da bai kasa naira miliyan 8 zuwa 10 ba. To kuma irin shago na wanda yake ba ayyuka ba ne aka mashi na ainihin ha'inci, ko da kuɗin ka za a gina su, ba wai riba ba ko kuma alfa ko kuma ainihin darajar wuri. Yanzu haka miliyan 20 ba ta gina shi.
Shagon ka wanda an ka rushe?
Kwarai kuwa. To ai kar ka tsaya magana shago, abinda ma ya bata mu da ba kamar notice. Kayan mu sun zo a wargaje, a walakance. Ka iya cewa kayan addini ne, amma kai ka gani ma kwashi kayan, sai abun ya baka mamaki. Duk mai imani da ya tausaya mana a wani lokacin. Kwana na kusan 15 ina wannan aiki din, daga ni sai yara na. Babu notice isasshe, babu ainihin an zo aje muku motoci kusa gare ku, za a zo a darkake muku kai. Abin da suke gaya mana kenan, mu kwashe, mu kwashe kullum, saboda mu ba a ɗauke mutane ba. In kayan magana wai sai mutum ya karanta maka bayan littafi, in the sense wani ya gaya maka cewa wurin nan temporary ne. Ni a fahimta da dole kana ce ma wannan wurare temporary, bai ma fahimci ma zaman da yake a duniya ba. Ai dukkan duniya ma temporary ake, duk duniya temporary ake. Sannan ko fili da ake bara C of O, ai yana da limitation, shekara 99 ne. It means shi ma is temporary.
Ba permanent bane. Nothing is permanent in this world. Babu wani abu da ke permanent a duniya. Saboda haka wannan abu ya faru, kuma muna fatar gwamnati za ta kalle mu da idon basira, ta mana adalci.
Yawanci akan iya cewa ba a mugun sarki sai mugun Buhari. Kila wannan abu da kun yi, gwamna bai san da a kila an maku wannan cin kashin ba. Wani kira za ka yi zuwa gare shi?
A gaskiya, game da ka faɗa, ina kyauta zato ga wannan gwamnati, musamman jagoranta, ga abun da yake faɗa cewa ya zo ne ce da wannan jiha gaba, tun daga margar insecurity har abun da ya kawo haɓaka tattalin arzikin wannan jiha. Ban sa ran yayi wannan, illa dai kawai abu ne wanda kamar da ka faɗa, ba a mugun sarki sai mugun mafade. Ina ganin wakilai da ke ainihin sauran wuraren aiki, kamar ainihin Ministry of Works, kamar ita kanta ZUREP, to ba su ainihin sauke na wanda ke akan su ba na gaya masa gaya da ake yi. In kuma ya sani ya yi, to ina ganin bai fahimci illar da ke ga wannan abun ba, domin in ka ɗauka daga bakin asibitin Farida ko kuma da ke General Hospital, abin da ya kawo junction ɗin Nasiha, akwai shago sama da 137, wanda akalla ba a rasa ɗan kasuwa wanda ke cin abinci wannan sama da mutum 1,000. A wani lokaci da ake tsadar rayuwa, komi ya ta'azzara. Kai, bari ga ma, akwai makwacina da gidan shi ya sayar, ya zo ya sai wannan shagon, kuma bai haɗa shekara guda ba a wurin nan. Akwai wanda yake an sai shagon nan naira miliyan 8, amma wannan aikin ya zo ya haɗa da shi. Ina zai sa rayuwa shi? Jarinsa ya kare, yana so ya koma sabuwar kasuwa ya ɗan yi wani abu in ya sai da shagon nan. An zo an mai da shi kawai back to square zero. Abinda bature ke cewa an mai da shi back to square zero, ma'ana ya dawo bai da komai yanzu kenan. To, alhamdulillah, muna gode ma Allah, mu ba mu cikin wannan kaso. Mun samu mafita, mun raba, mun kama haya. Allah ya ba mu mafita, mun kuma mun ɓoye kayan mu, wasu suna stores, kuma mun kasa. Sai dai kawai muna jinya ta kafin a san inda muke, wanda ita ma ba karamar jinya ba ce, shi ma ba karamar illa ba ce. Yana daga cikin hikimar biyan compensation, kuma biyan compensation na adalci, wanda idan aka yi maka shi za ka je ka samu wurin za ka koma, sannan ka yi jinya kafin a san inda kake. To amma wannan ciwon mu ya shafa, ga alama ga gwamnati ma bai shiga cikin wato tsarinta ba, domin har yanzu babu wani abu, illa kawai ana ce mana temporary ne aka ba mu allocation. A temporary ne ya za ka ba mutum fili temporary kuma ka ba shi building approval, ka ci ga irin ginin da zai yi? In ka diba tun daga bakin ƙofar abun nan yan doya har abun da ya dawo Nasiha, har abun da ya kai gidan Malam Maye, duk kalar shaguna guda ne. Zura ta ba dama a waɗannan gine-ginen. Babu wanda ya zo shi off head ko kuma ya gina shi kan son zuciyar shi. Ya za a zo a ruguje shagunan mutane, ku tashi, wai kawai wai saboda temporary ne? To duniyar ma gaba da temporary ce. Mulkin ma da mai mulkin ke temporary ne. In bai sani ba ya sani, in bai sani ba sani, temporary yake a inda yake, shekara 4 ne ko 8. It means yana da limitation of time. So haka shi ma C of O yana da limitation of time, shekara 99 ne. Ai zai zama ma wato kamar rashin tunani ka daina gaya mutane cewa wannan wai wuri is temporary. Muna faɗa haƙƙin da ya kamata in an kawo allocation ɗin gwamnatin tarayya a raba, a ba mu namu kaso ga hannunmu. Ba mu nemi wannan ba, mun kama kasuwanci. Har wai wani yana jin daɗin a rosa maka wurin sana'a yana murna. Gaba da ke tsakanin 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati ce ake son amfani da ita. Wannan mu abin da muke fahimta kenan. Kawai shi ma'aikaci na ganin yana bi ɗan kasuwa kuɗi ga banza, in an biya shi albashi ya zo ya kashe. Mu kuma muna ganin cewa suna cin kuɗi ga banza. Wannan kawai da cikin son ta yi tasiri, kawai bari su zo su ruguza mun, su ɗauki fansa a kanmu. Don haka ni ban ga laifin gwamna ba, kawai jami'an gwamnati ne, wakilan gwamnati suke son su cutar da mu. Kuma duk wanda ya cutar da mu, mun bar shi da Allah. Allah ka isan muna gare shi. Allah baya bacci. Muna roƙon Allah, duk wanda ya zalunce mu, Allah ka isan muna gare shi. Kukanmu na farko shine zuwa ga mai girma gwamna, ya saurare mu, ya biya mu haƙoƙinmu. Har notice ɗin da aka bayar ya yi ƙanƙanta, a yi gyara, in doka ce ma a gyara. Bai yiwuwa.
Malam, in kana maganar notice, wani zai ce a aiki ne an ka zo da shi wurjanjan, wanda da notice ɗin ka ba ku tashi ba, ila da aikin da an ka so a yauran da ba a yi shi ba.
Allah gafarta mana, cikin garin Gusau kake, duk kamfanin na ayyukan da aka ba su, wannan dai kamfanin babu aikin da ya gama. Ina ya gama ayyukan da har zai zo kirkiri wani?
Babu aikin da ya gama. Sannan je kama ya gama wannan zai yi. Duk zaman da yake, me yasa ba a biya compensation ba sannan aka zo aka ba notice din? Na gaya ma constitutional na abubuwan guda uku ne. Buƙatar gwamnati zuwa ga wuri, tunda ba ruwa ba ne suka kucike daga dam, ba za a ce a ceci rayuwar mutane. Wannan fa decoration ne kawai ake so a yi a gyara gari ya yi kyau, shi ne fa. Babu wata ambaliyar ruwa ta ci mutane a cikin garin nan fa. Kwalliya ce za a wa gari. Alhamdulillah, muna murna, muna fata a ciyar da gari gaba. So amma ina maganar compensation, ina maganar notice? Kamar yadda ka faɗa ko na faɗa maka a baya, kawai magana ce kawai ta ƙeya tsakanin ma'aikata kawai da ainihin 'yan kasuwa. Domin yau na baro wurin nan ran jajibir, na baro wurin nan yau kwana nawa da yin sallah? Yau sallah kwana 7, babu wanda ya kawo wurin nan ko wani abu. Ba abun da aka yi wurin nan, yana nan. Kuma in ba Allah ya tsare ba, ana iya wata ma ba ana iya wanda da an ba mu na wata 2 ko wata 3 din can inda aka yi to ba da yanzu mun kammala kayan mu cikin mutuntaka. Saboda haka ba magana ba ce kawai ta maganar wai aikin hurjanjan. Ah malam, ba fa ambaliyar ruwa ba ce ta taso ba da a ce rayuwar mutane ko dole ku tashi ku tashi. Ba gobara ba ce, ba wutar daji ba ce. Aiki ne wanda wa ba ka iya ba ka gama ba a yaba. Haka aikin gwamnati yake. Duk bala'inka, duk bala'in aikin da za a jihar Zamfara, wallahi ba zai kai aikin da El-Rufai Abuja ba. Kuma wallahi yadda yanzu ana yi ne bai gama ba. Yau ko rabo El-Rufai da Abuja shekara 9, kuma ana aiki Abuja. Saboda kuma na jan hankalin gwamnatoci su mutunta kasuwanci da 'yan kasuwa. Mu ba zaune gari banza ba ne, kuma ba 'yan ihun siyasa ba ne, kuma ba za mu yi ba wallahi. In ana so ma a tunzura mu ne mu zauna zama na gari banza mu koma 'yan siyasa, sai dai abin da suke so su cimma to za su iya cimma shine mu gare. Domin wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da yalwa. In aka matsa mu nan sai mu ƙara gaba, in sun gama sai mu dawo. Amma ba zai yiwu ba a dinga mulkin mu kamar mulkin Fir'auna. Wannan fir'aunanci ne, babu adalci a cikin wannan. Ɗan kasuwa, mutum mai kima mai daraja da ya kamata a ce an mutunta, kuma shi za a zo a ce mutunci. Idan abu ba naka ba ne, yau idan aka ce kawai bisa titi aka share aka zauna, wannan wata matsala ce daban. Amma fa wurin nan gwamnati ta zo ta yi allocation ta ba da shi, sannan kuma ta ba da building approval daga ZUREP, sannan kuma ka zo ka ce ma mutane wai wuri temporary ne. To muna da haƙƙi a matsayin ɗan adam mu don girma da mutunta wannan gwamnati, shi yasa muka yi shiru, shi yasa ba mu yi ƙarar gwamnati ba, ba don ba mu san kotu ba. Mun san kotu na ba mu court order a dakatar da aiki, mun sani babu da ya ƙarin doka. Sannan ya ka nuna mana fin ƙari kuma mun san akwai da za mu ɗauka ƙara shine ga Allah. Kuma a yanzu nan muka tsaya, in gwamnati ta mana adalci to mun yi withdrawing na Allah ya isan muna. In kuma ba ta yi muna adalci, muna nan, Allah ya saka muna, Allah shi bi muna haƙƙin mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.